Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senata mai wakiltar Abia ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Enyinnaya Abaribe, ya yi tsokaci kan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Senata da ke wakiltar mazabar Abia ta Kudu, Senata Enyinnaya Abaribe, ya hango makomar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Senata Abaribe ya ce ba zai yiwu shugaba Tinubu ya sake samun nasara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 ba. Senata Abaribe ya bayyana hakan ne yayin wata hira da aka yi da shi a shirin Politics Today na tashar Channel TV a ranar Litinin 15 ga watan Disamban 2025. Enyinnaya Abaribe ya kuma yi iƙirarin cewa shugaba Tinubu bai lashe zaɓen 2023 ba. Sanatan ya ce irin wahalhalu da 'yan Najeriya ke fuskanta a hali yanzu sun ƙara musu ƙwarin gwiwan tabbatar da cewa Tinubu ba zai dawo kan mulki a zaɓen 2027 ba. Da yake mayar da martani kan maganar cewa Tinubu bai taɓa faɗuwa zaɓe ba, Abaribe sai ya kaɗa baki ya ce, "Ban yarda da hakan ba, kowa yana faɗuwa a zaɓe, kuma za ku gani idan lokaci ya yi zai faɗi a 2027, saboda na san abin da 'yan Najeriya ke ji a zahiri. Tinubu bai lashe zaɓen 2023 ba, kuma kowa ya san haka, amma mun ce ba damuwa, an ayyana shi a matsayin wadda ya yi nasara, babu matsala. Mun amince da shi a matsayin shugaban ƙasa, amma za mu haɗu da shi a filin zaɓe, sannan mu ga yadda zai haɗa abin da zai sake bashi nasara. Bai yi aiki ba domin a wannan karon kowa a shirye yake. Bai yi aiki ba domin a wannan karon kowa a shirye yake, ba zai zama sanarwa da ƙarfe 3 na dare ba kafin mutane su farka da safe. A wannan karo mutane a shirye suke, mu ma a shirye muke, talakawa ma sun fi kowa shiri." Sanatan wadda ya ce tattalin arzikin ƙasa ya durkushe ƙarƙashin mulkin Tinubu, tare da cewa shugaban ƙasar bai magance matsalolin rashin tsaro ba, ya tambayi ina Tinubu zai samu kuri'u da zai yi nasara a 2027. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.